أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. صلى الله على النبي الكريم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ɗan gurguje, kamar yadda aka sani dai, magana alluran nan da ake ta cewa za a yi, to malamai sun ɗan faffaɗi nasu ra'ayyukan. To ni ma da a yanzu dai zan faɗi nawa ra'ayin da matsayina, amma dan Allah dan annabi mutane ku yi adalci. Ku na ɗaura hukuncin a hannunku, ku tsaya ku yi hukunci, ku yi adalci. Kamar yadda ake ta cewa limamai suna jin alert, duk abin da ya tashi tun da aka abin da ake goranta limamai suna jin alert, dan Allah ku yi adalci. Amma kafin nan ina so in gode wa Allah. Bayan godiya ga Allah, ina so in gode wa mutanen da suke to mana addu'a kan makarantar can da aka rushe da kuma sauran lauyoyin da alƙalan, Allah ya saka musu alkhairi. Kuma akwai kwamitin ƙasa na majalisa, su ma sun zo sun yi Allah wadai da abin da aka yi mana, sun yi tausaya, kuma sun ce hukuncin da za su ɗauka, in dai Allah taimake su kai wannan hukuncin, to shine hukuncin adalci. Allah saka musu alkhairi. Magana kuma ala kuɗin alawar da ake ba mu, kuɗi adalci. Lokacin Malam Ibrahim Shekarau yana ba da kuɗi 15,000, cewa ya duk limami kada ya gaza 15,000. Amma ba ƙayyade ba, mutum zai ƙara ya ƙara. A wancan na Dala na zamanin satiya ma 30,000 ike baiwa duk limamin lokacinsa. Aka zo akan haka a zamanin na ana ɗaukan mana masu aiki a masallatai. Ina magana ne a kan kaina, ni ba ina yi ne a matsayin koyo ƙungiyar limamai ko matsayina na kaina, ni maukifi na inda ni na tsaya a matsayina nake faɗa, ba da yawun wani nake ba, da yawun kaina nake yi. Ana ɗaukan mana ma'aikata guda uku, biyu da daddare su kwana, ɗaya ya gadi. Kuma na'ibanmu da wannan na'ibi ne yanzu da yake sallah da wancan wanda Allah ya mara rasuwa, gaba ɗaya dukkaninmu sarki ne ya ji aka jarraba maka ba mu izini. A sannan kuma na'ibanmu guda biyu duk biyan su ake. Mataimakin su na'ibai ana ba su 10,000 10,000, shi kuma ladan 5,000 5,000. Aka zo ana wannan, Malam Ibrahim Shekarau ya tafi, Kwankwaso ya zo shi ma ya ɗora a kai. To wannan da izo sai ya ƙwace wannan daga hannun lokal gamma, sai ya zamana shi ne sai yake cewa aka ba da 20,000. Ku lissafa da Allah da abincin da muke samu a da, kuma ana ba mu kuɗin mai 20,000 na mai da na mashin a zamanin Malam Ibrahim Shekarau, rigita tamunin wannan. Da aka zo yanzu sai ya zama aka ba mu 20,000 wacce ake mana gori. Aka kashe na masu gadin nan da ake ba mu, ya soke, ya zo i soke, aka ce na'ibi guda ɗaya za a ɗauka. Haka ake ta yi har yanzu. To a taƙaice nake, dan Allah dan annabi ku hukunci. Waɗancan ba su yi mana gori ba, sai wanda izo ya kashe mana abun wanda mu ko rabi ba ma samu. In ka auna, ku auna dan Allah dan annabi ku lissafi ku gani. Sannan kuma a zo a ce za a dinga mu duk sanda aka tashi sai a ce limamai yanzu ba rafkanuwa shi kenan, ba sujada ba ni an tun da aka so ma haka ake mana. To ni a matsayina, in dai kuɗin nan kuma na gwamnati ne, ni a matsayina ba shi ma ya sa wannan kuɗi ba, mu tauyen mu yayi. Kuma kuɗin nan na gwamnati ne, kuma gwamnati ko ɗan da ike cikin uwa tasa yana da haƙƙi a dukiyar ƙasa. Domin wajibi in ta ji wani abu ta je asibiti a bata magani, a yi mata kaza, ko da ba a yi, haƙƙinta ne. Ballantana an ba liman, liman shine muke a cikin 20,000. To ni a matsayina ba matsayacin 20,000 ba ne. Duniya ba nake gaya wannan, ba wai mutum ɗaya ba wai shan ƙauna nake ba. A in dai dan wannan ce, to ni dai in kuma sannan a zo a juya ni a ja ce sai na bi abin da duk duniya ma ƙasa nawa ce ta ce wannan allurar ta kashe ba za ta yi ba. To in dan a juya ni ne, ina magana ne a matsayin kaina, in dan a juya ni ne, to a cire, ba na son alawar ɗin garin zaman kaina. Wannan shine magana ta farko. Kuma allura da ake faɗa, Cewa za a yi kaza, za a yi kaza, tun da dai aka ce ba Allah, ba annabi, ba hukuncin Allah, ba rigakafin da Allah ya bayar, ba rigakafin da annabi ya bayar, cewar hana barna a adalci, dukiyar ƙasa ta zama ta kowa, a daina barna da an ga barna ta zo. Zaharar fasadi fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas li yuziquhum ba'al alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah ya ce barna in ta bayyana, ta bayyana bayan ƙasa, amma saboda abin da mutane suka yi ne, amma na ɗanɗano musu ne don su daina ko sa dawo a ciki waye dawo daga barnar, duk ba barna ke gara ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma aqarra qaumun munkaran illa ammahumullahu bi iqabin minhu. Duk mutanen da suka bar ana barna, to sai musibar ta haɗa su gaba ɗaya. Kuma a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkari aw yusallidillahu alaikum shirarakum. Ku bi abin da Allah yake, ku yi umarnin Allah, ko kuma a shararan cikin ku su zo su fi ƙarfin ku. In banda an saki Allah, an saki Annabi, ya za a ce waɗannan sun fi ƙarfin gwamnatin tarayya, sun fi ƙarfin kowa? Ai ya ga abin da Allah yake ne. Saboda haka kuma abu na ƙarshe, duk yadda baka yadda da abin da addinin ka juya ka ba, kafiri mukiyin ka, mukiyin addinin ka, mukiyin Allahnka, mukiyin annabinka, mukiyin ƙasarka, kuma sannan ka zo ka ce da shi da umarninsa kake aiki, sannan ka ce za zauna lafiya. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi tabbatar da gabarsa, ba musulmi ba, mukiyinka ne, baka karɓi umarnin Allah ba, baka karɓi na annabi ba, ka ce shi ne zai maka jagoranci ka zauna lafiya duniya da lahira. A gaya mun irin wannan. Wannan a taƙaice shi ne matsayina. In na ga dama ya mun allura, in ban ga dama ba, ba wanda isa yi mun. Kuma bayan haka ina zaman in dan wani abu ake bani, kuma duk mutumin da ya kuma yi mun gori, ya kuma gori, ina faɗa matsayin kaina, dan ana bani 20,000, wallahi ina da abin da zan faɗa. Babu abin da ban sani ba. Allah ka jibinci lamarinmu, Allah ka gyara halayenmu, amma ni ban hana kowa ba, kuma ina magana ne akan kaina, ba masallaci ba. Duk abin da za a yi mun, ni samu ne ni za a yi wa. Allah ba mu lafiya, zama lafiya. Allah ka jibinci da Allah ka jibinci lamarinmu, Allah ka gyara halayenmu, amma mu mu tsaya mu bi doka Allah. Wallahi alaikum wa alaikum la yuhibbukum barra la ilaha illa Allah bin sa'alika al-huda wa taqwa wal gina. Allah bin sa'alika al-huda wa taqwa.